Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Salamu alaikum. To ko ba kowa ne a gurin? Da ni dai haka Allah yi da ni bin yara ƙananu daga wannan sai wannan halina ne ya ja min. Salamu alaikum, nace ko ba kowa ne a gidan nan?
Wa alaikum salam, waye a nan kamar muryar Jakadiya Bilki?
A gurin nan.
Me ya faru? Na ganki haka.
Ke kuwa yan nan ɗan yi ƙasa ƙasa da murya, zo mana, ko ruwa baki bani ba ki ce in zauna.
A'a. To ai dole na yi sama da murya saboda na san ki ne, na san halinki, me ya kawo ki kuma yau?
Kin gani duk ba wannan ce ta kawo ni ba. Ki san min ruwa in ɗan kurɓa.
Ni ba ni da ruwa.
Ba ki da ɗan kunu?
Babu.
Suwai ba ruwa za ki min?
Ni fa ba rowa ba, kin ga ki faɗi abin da ya kawo ki ki tashi ki tafi.
Ha ba Suwai ba ke kuwa. Ai shikenan tunda ba za ki bani ba, ai ni na zo miki da abin alheri. Tunda abin haka izama ban dai san ki da ruwa ba a cikin gidan nan, ki sake hali.
Abin alkhairi kuma me ya faru?
Kin ga dai dama ɗazu na je gurin Fulani Dada ta bani wata nakiya da alkaki in gaya miki da ɗumi-ɗumin su in gaya miki na ce insha Allah suna ɗibo wa Suwai ba na kama ta.
Eh. Kai gaskiya na ji daɗi, shi yasa nake son ki Jakadiya Bilki. Wallahi kina burge ni a gidan nan, kin san dama ke ce kike ɓata min rai wani zubin ki ga mun rabu baran-baran. Amma kin ga ai yanzu mun shirya.
Ni Suwai ba lamarin ki sai ke ba komai ai ya wuce.
A'a ba dai.
Kina ji? In har da wani gwado ma in gaya miki yana tun na manta ina ta Allah Allah in taho miki da shi.
Kai din ni kaɗai? Jakadiya Bilki godiya nake, godiya nake. Me ya faru? Kin yi shiru kamar da magana a bakinki.
A'a to ba komai dai dama abin da ya kani kenan ai in ka samu dan uwanka shi ma ya samu, wai kin san an ce da arziki a garin wasu wanda anaku anaku ma a gidanku ko?
Wallahi kuwa kin yi magana mai kyau.
To shine ni ma da na abin nan na dan wadata na ci na tada kai na yi girgiza shi ne ce bari in san wata guri na.
Gaskiya kam dai na ji daɗi to.
Abin da ya kani kenan wallahi. To amma dai ake zauna mu hira tunda ka miki albishir ko?
Na ji daɗi. A'a ai zama ma yanzu bari ki gama ba ni guri ki gani in zauna in shimfiɗa miki tabarma ne bari in kawo miki ruwan.
Zauna a to ai ne ko ƴar kujera kika bani na tsuguna sai mu yi abin da na zo yi.
To ba damuwa ga guri nan ɗan zauna.
To Suwai ba na ce ne kuwa ranar nan da muka yi kicibis da ke na fito daga wajen Fulani. Da kika shiga bata nuna miki wani abu ba?
Kamar me fa?
Ɗan ƙunshin a wannan a holama ƙunshin magani na kai mata, kin san tana fama da ƴan mashashara kwana biyu.
Ban gane me kike nufi ba Jakadiya Bilki.
Kin ga dama Fulani Dada ce ta bani ɗan wannan hayaƙi ta ce in kai mata tunda kin ga kwana biyu tana fama da mashashara. To shine dai na kai mata to.
Kin ga dakata dan girman Allah, dama abin da ya kaki kenan. Ni fa shi yasa fa bana son na haɗu da ke gaskiya, ni ki daina min irin haka, ni ban san wani komai ba.
Suwai ba kan me haka da ke kin san komai akan al'amarin nan.
Ni ba abin da na sani, kin ga ki ringa jin tsoron Allah fa gaskiya, ni fa ba fa abin da na sani.
Kin ga to ke ƴan nan da ke nake jin tsoro?
A'a to ai na ga kin zo min da wani magana ne wani Fulani ta yi amfani da abu, ni babu abin da na sani, gwara ma ki tashi ki ban nan.
Au korata kuma kike yi ke ƴan nan kar ga ine miki shiru shiru ki samu ki ci ƙasa a kaina.
Eh ki tashi. To da waye kaki guri na ba guri na kika zo kika same ni ba?
Matsa ki bani guri a ba kamar na ture na sa ta a hanci, matsa ki bani guri.
Na ji babu komai eh amma dai an tako an zo guri na dai ko?
Duk ma me ake ciki ai dai zan ji. Haka kuka iya gulma da kutun gwila.
Na dai ji. Gulma da munafunci akwai wanda ya kai ki a cikin gidan nan?
Eh.
Ko ina kina nan?
Ai iyawa ne wani ma in yayi kwana ƙalau wani kuma in yayi ma duka zai sha.
Eh na dai ji, eh tashi ki tafi ni kin ga kin dama.
Eh.
Taka da lafiya Ciroman Dala, da kake Ciroma yanzu ka zama sarki a birnin Dala. Mun yaba da kyan mulkinka. Taka da lafiya mai martaba Ciroma.
Sarki Khalid, dole ne in maka baitukan girma saboda kyawawan aikinka, taka da lafiya.
Lafiya ƙyauren gabas, lafiya tufaniyar gabas, ka kwan ka tashi lafiya, ka tashi tun rago bai motsa ba, ka tashi tun rago bai farka ba, ka tashi tun rago bai motsa ba. Duniya ba ta rago ba, lahira ba ta rago ba, wane rago da rigar yaƙi ko ya sa ba ya ɗauka ba. Ƙisake jikan Nawasu raba gardama, Ibrahimul Khalil farin sarki, ɗan sarkin Dala Kinana, sarkin Dala Kinana ɗan sarki Nawasu, sarki Nawasu ɗan Malam Girɗi, Malam Girɗi ɗan Umarul Kanya, Umarul Kanya ɗan Yusuful Gidari, Gwani Yusuful Gidari ɗan Abdullahi ɗan Guli, Abdullahi ɗan Guri ɗan Malam Makari, Malam Makari ɗan Malam Dijangal, Malam Dijangal ɗan Mada'u Nafsiz Zaki, Mada'ul Nafsiz Zaki ɗan Malam Kamil, Malam Kamil ɗan Hassanul Musanna, Hassanul Musanna ɗan Hassanul Subu'i, Hassanul Subu'i ɗan Imamu Ali bin Abi Ɗalibi. Ka kwana lafiya, ka tashi lafiya ɗan waliyin Allah.
Ke Sahura, Sahura,
La ilaha illallah.
Ina Sahura?
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ja dare da nisan kwana, numfashinka alheri ne.
Waye wannan muna bacci izo ike mana maganganu itashe mu?
Numfasawa da salamin namijin duniya. Ina mazan suke in kana tsaye, Allah ya ƙara ma lafiya.
Muna magana Waye wannan?
Ran sarki ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya. Ai Gawaji Sa'idu ne.
Dan me da farar wannan asubahin zai zo idin ga mu wannan kwale-kwalen kirare-kiraren muna kwance muna bacci? Kuma kina zo ne kina kallon sa kuka bar shi yake mana irin wa'annan abubuwa. Dan me?
Ran sarki ya daɗe, ga baki ɗayan mutu ba wannan muke, amma Gawaji Sa'idu za a tunar da kai tarihi. Allah ya lafa zuciyarka, Allah ya haɗe maka guminka.
Me Gawaji Sa'idu kuma waye shi? Me alaƙarsa da zai dinga mana irin wannan? Ko ku ne kuka san gidan nan tun kafin wannan mutumin izo, ya sunansa Okasha, ko kai tarayya da Nawasu kuka zo da Kinana?
Allah ya taimake ka.
Mu a tarihi ban samu wannan labari ba.
Ban so ka ambaci wasu sarakai ba, ai ba da sarki yanzu ba ka.
Da Allah saurara ki mana bayani da Allah ke da Allah me haka?
Wato wannan tarihin abu ne mai jan zare, amma dole a baka shi. Mai girma Kalilu ɗan gidan sarki Kinana, ɗan uwan ɗan maje, gada kai ba san ma hakai ba, ‘'yan taka haye suna nan suna jin kunya.
Sahura ai mana bayani da Allah.
To Allah ya taimake ka, shi dai wannan bawan Allah sunansa Gawaji Sa'idu.
To.
Kuma shi Gawaji Sa'idu shine lokacin sarki Nawasu. Allah kai musu rahama. A lokacin ne sarki Nawasu ya kirawo waziri. Allah ka ji kan maza, Allah ka ji kan magabatan masu martaba, la ilaha illallah. Ya kirawo waziri ya ce, wannan salsala da kirari da ka ji ana yin sa a yau wanda baka taɓa ji ba lokacin ai kana yaro, Allah ya ƙara maka girma, ban so na faɗa ba, tuba nake. Duk asubar fari Gawaji Mando ya zo daidai turakakka ya riƙa koɗa wannan kirari a kowace irin asubayin fari.
Hoɗa.
Allah ya ƙara lafiya, Balijan mai martaba sarki Kalilu.
Banda gaishe ni kika kuma sai kin ƙara gaishe ni?
Allah ya taimake ka, ai mun ji an taɓa fulatanci ne.
Ta haɗa dai.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Haɗa.
Allah ya je da rai, Allah ya ja da rai da nisan kwana.
Shi wannan kirari da faɗar salsalar da ya dinga ɗaukowa ta me dalilin usulin a dinga yin ta?
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara rufe asirin sarki. Wato hikimar yin haka da dabara haka kafin a yi kiran farko na assalatu. Wannan abin da kaga ana yi ana tunasar da sarki ne ya tashi ya zo ya yi raka'atainil fijiri. Ma'ana hakan saboda kar a ce mai martaba bai samu sallah asuba ba, ko kuma a kirawo kiran farko a ce mai martaba yana kwance, kuma sarkin musulunci a ce asuba ta wuce shi. Allah ya taimaki sarki, ko kuke da gari. Kuma wannan lokaci ai lokaci ne na ansa addu'a, ga taka da kake tashi Allah ya amsa asuba ba abin wasa ba. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya taimaki sarki, Allah ya gajiyar da wahalarka a ƙasa.
Ta sahura, wani lokacin ana muku kallon kamar shekaru sun cin muku da ba kwa iya tuna abubuwa. Wato ashe har yanzu tarihi bai ba ƙwaƙwalwarku ba.
Allah ya taimaki sarki, daman abun yana cikin raina wanda duk an ɗebo yara suna ta mana kashi a ka. Kuma Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. A lokacin sarki Okashatu, to shi ai cewa ma ya baya so, da ya ce baya so ba ga abin da ya same shi ba, lalura aka kasa neman magani sai da ya taɓa ƙasar.
Sannan can ta ya san yadda ya da kayansa can shi sahura, mu ba za mu fasa ba.
Ka a fasa.
Mun yadda da salsala, mun yadda da usuli, kuma muna buƙatar kirari.
Allah ya ƙara ma da Alƙur'ani, daman ka sauƙi.
Akwai ta.
Tilawa yake yi.
Saboda haka mu da abin da ya zo da aka danganta shi da musulunci da Muhammadun Rasulullahi
sallallahu alaihi wa sallama, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wa sallama, to mu a kansa muke.
La ka samu dace.
Saboda haka abinda muke kyautata zato, ya sunan nasa?
Gawaji Sa'idu.
Eh?
Gawaji Sa'idu, Gawaji Sa'idu.
To
Gawaji yake.
Fada za mu naɗa shi mai tashinmu daga wannan bacci. Kullum za a dinga yi mana babu kuma fashi.
Allah ya idda nufi ya cika buri.
Hot da sahura.
كتاب الله أحيانا.
Ko shakka babu an tabbatar da cewa iyaye na samun kansu cikin farin ciki yayin da suka ga 'ya'yansu sun taso cikin ingantaccen ilimi da tarbiyya, kuma hakan na da nasaba da gudunmawar da malamai ke bayarwa a wajen ginin tubalin shugabannin gobe. A dan haka muke gabatar muku da makarantar Alkitab International College Kano da ke unguwar Samaigu gaban Sani Abacha Youth Center kan hanyar zuwa Madobi. Alkitab International College Kano ta yi namijin shiri don bawa yara ingantaccen ilimi da tarbiyya a matakin nazire, firamare, ƙaramar sakandare da kuma sashin tahfiz ga kuma ɓangaren karantar da matan aure. Baya ga ƙwararrun malamai da makarantar Alkitab ta tanada, akwai garaɓasar bawa ɗalibai kyautar form, uniform, kiwon lafiya da kuma kayan rubutu. Ɓangaren boko zalla ana fara karatun da ƙarfe 7:30 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana, inda yara za su koyi lissafi, ilimin kimiyya da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, sarrafa harshen turanci kuwa kai ka ce a birnin London aka haife su. Sai kuma ɓangaren yini inda ake shiga aji da misalin ƙarfe 7:30 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. A wannan sashi ɗalibai na karatun boko har da karatun addini, samun ƙwarewa a harshen Larabci, ga kuma uwa uba ɓangaren tahfiz da harshen Larabci zalla a ranakun Asabar da Lahadi ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Akwai fannin karatun matan aure a ranakun Asabar da Lahadi ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12:30 na rana. Alkitab International College Kano na nan unguwar Samaigu kan titin zuwa Madobi gaban cibiyar matasa ta Sani Abacha. Domin ƙarin bayani sai ku kira 08036209180 ko kuma 09033883839.
وبالإحسان والبر.
Ranki.
Ya daɗe, ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe, kina ina ne?
Na'am Suwaiba, lafiya kuwa na ganki a barkice?
Ina fa lafiya ranki ya daɗe. Sai sauri nake, sai haki nake, baki ganni din na yi zuffa ba?
Me ya faru Suwaiba?
In ce kuwa ba dai ki yi amfani da wannan maganin da Jakadiya Bilki ta kawo miki ba. Ko? Dan wallahi a firgice nake ranki ya daɗe.
To Suwaiba, me ya faru?
Yanzun nan Jakadiya Bilki ta bar gurina, wai ta zo tana tambaya ta kin yi amfani da maganin nan? Daga ji kuwa na san dama wani abin aka shirya ranki ya daɗe, ni wallahi gaba ɗaya in gaya miki a firgice nake wallahi.
To Suwaiba, ai ni ba dama tun da aka ban maganin nan ban amfani da shi ba.
Yawwa, ai in gaya miki tana zuwa gurina tana tambaya ta, ta zo gurina ta ɗauka zan gaya mata cewa kin yi amfani da magani, ta zo tana bugar cikina, wai hanni wai Jakadiya Bilki za ta zo ta bugi cikina? Shi ne in gaya miki na taso a firgica tuntuɓe nake yi gaba ɗaya, kin ganni na haɗa zuffa in taho ko in ji kin yi amfani da maganin nan.
Ai Suwaiba, ni tun da aka kawo maganin nan ma yana nan wurin a ajiye.
Yauwa alhamdulillah, dama abin da zan ce miki kar ki sake su kawo miki wani abu ki yi amfani da shi. Ni na san da alama akwai wani abu a ƙasa. Wannan bibiya da ake yi shin kin yi amfani da magani, so suke su ga kin rasa wannan cikin na Yarima. Kar ki sake su kawo miki wani abu ki yi amfani da shi.
To Suwaiba, ta Allah ba tasu ba, dama ni ba zan amfani da duk wani abin da suka kawo min ba, saboda na san bakin su ɗaya da yaya.
Yauwa ranki ya daɗe, ko abu yaya ta baki na ci wai irin kin je gurin ta gaishe ta ko ruwa ta baki ranki ya daɗe kar ki sha. Ni fa ban yarda da su ba fa gaba ɗaya, yanzu hankalinsu ya tashi saboda samun magaji kai Yarima, kuma insha Allah sai Yarima ya zo duniya.
In Allah ya yarda Suwaiba. Yanzu yadda za a yi Suwaiba, ki je ki ɗauki maganin nan yana kusa da Adudu. Ki ɗauka, ki je ki san duk yadda za ki da shi.
Ai kawai maganin nan zuwa zan yi na je na sa shi a bayi. Maganin nan shi kenan faƙat hankalinmu ya kwanta.
Gaskiya hakan Suwaiba ya yi, ki sa shi a bayi, kin ga ba wanda ya gani balantana ma a san ba a yi amfani da shi ba.
Yauwa, yauwa, kina dai jin daidai babu dai wani dai abu dai da yake damun ki, dan ni gaba ɗaya fa hankalina a tashe yake fa da su.
A'a Suwaiba, ba abin da yake damuna.
To shi kenan ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya ja da ranki. Amarya a gurin sarki.
Amin Suwaiba, godiya nake yi.
Farin cikin sarki. Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya kawo Yarima.
Amin Suwaiba, godiya nake yi. An jima ki zo ki anshi saƙo.
To ranki. A'a ya ka ranki ya daɗe, godiya nake, godiya nake ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya, na barki lafiya ranki ya daɗe.
Amin Suwaiba, amin Suwaiba.
Allah ya taimaki Fulani, Allah ya kara lafiya, Allah ya cika buri, Allah ya rufa miki asiri, makiyanki Allah ya sa kika bayan su ba sai kika bayan ki ba.
Amin ɗan Iroro, ya aka yi ne na ga ka ɗan shigo da maraice haka da magana dai a bakinka ko?
To, uwar marayu kuka muka kawo.
Kukan me kuma ɗan Iro?
To, tun katan aure bare ya ci san aure ba, na ce na samu malam, akwai wata nake so a garin nan, dan aura. Malam ta inta ya shiga ba ta nan yake fita ba.
To,
Wai ba ni da hankali, ban yi hankali ba, ni kuma ce na ka tuwanta ya ce yana son aure, mai hankali ne mahaukaci ina ruwanta ta son aure, shi ne na kawo kuka na kare ki.
yanzu ɗan Iroro ƙarar malam ka kawo mini?
Ito, karar ce ta kuma a matsayin ku iyayen ƙasa ne tunta matan sarki ne, kun ka kuma iyayenmu ne, kuma malam tun nan kamar gidanku yake wa aiki, gidan ne ma ba ma kamar ba ne.
Ɗan Iroro, rashin fajituwa da mahaifinka ya sa ka dawo nan gidan muke tare da kai.
Na'am. To,
Ɗan Iroro, ka bi duniya a hankali.
to,
Mahaifi ba wasa ba ne, ba a wasa da iyaye. Tunda ka je da magana auren nan, malam ya ce maka a'a ba yanzu ba, to idan babba ya hango abu yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai gano su ba.
to,
Ɗan Iroro, ka daina faɗa waɗannan maganganun. Abin da nake so da kai, ka nutsu ka dawo da hankalinka jikinka, ka daina abubuwan da kake yi marasa kyau.
to,
Idan ka daina, mahaifinka ya tabbatar ka nutsu, ba sai ka yi masa magana ba, ni da kaina a yanayin zamantakewar da muke yi da kai a cikin wannan gida, zan wa malam magana aurenka.
Kuma shi babu ruwansa a ciki, karkar ya ce Allah ya sa albarka tunda mu a wajen mu kake. Kuma ɗan Iroro, idan ka duba me sanadiyar zuwan ka nan gida? Ba Fulanin Madabo yayarka aka auro aka kawo cikin gidan nan ba?
Ita ce.
Kuma sannan shi malam dama ana tare da shi da mai martaba sarki. Allah ya ji kardai, Allah ya masa rahama. Tintini to an riga an zama ɗaya, duk wanda ya shigo gidan nan, babba ne, yaro ne, ƙarami ne, to kowa yana ƙarƙashin masarautar birnin Dala. Kuma da ikon Allah ba wanda zai tagayyara, kana kallon da yadda ake yin ƙoƙari, iya ƙoƙari.
Kuna yi, muna yaba muku.
To ya kamata ka nutsu ka kalli kowane matashi a gidan nan yadda yake rayuwarsa da waɗanda ma aka yi wa auren. Mun ji ka gano aure kana so, to ka yi haƙuri ka ba mu lokaci. Zan sa a yi wa malam ɗin magana. Ka san su malamai magada annabawa ne, sai an bi su a hankali. Ba kai tsaye kawai ka zo da magana lokaci ɗaya kuma a amsa maka ba. Bare kai har yanzu hankali bai ishe ka ba da zaka ce wai kana da hankali.
Wallahi na yi hankali, ko zuwa gidan yarin da na yi, wallahi na kana Allah ɗaya ne, na yi hankali.
Ɗan Iroro, ka bi duniya a hankali. Ga kaɗan babban malami, a ce kai ne kake wasu abubuwa har gidan yari ka je, wannan ta ishe ka ishara. To yanzu da ka fito, wace irin sana'a kake har da zaka gano aure?
Fulani, wata sana'a bayan muna tare da ku, wa'yanta ma ba ki da iyaye a garin ana ɗaukan nauyin su, ballantana mu ta muka gidan malamai. Ani dama ina ɗauko auren nan na ce bari in ce in samu uwan marayu ta garin nan, ita ta yi mun komai ranki ya.
Lalle ɗan Iroro da sauranka, tunaninka har yanzu bai gama jikinka ba. Ko da za a yi wa mutum aure, ai akwai wata sana'a da ya kamata a ce yana yi, ko a ce ta ɗan kwana 30 a ɗan bashi ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, ko kuma a ce kana kasa wani abu kana siyarwa ko a bakin kasuwa ne, ko a bakin masarautar nan ne, daga ƙofar fada idan ka je ka samu abin sana'a sai ka dinga yi. Maimakon zaman da kuke yi kuna yawo guri-guri a cikin gidan nan kuna kulla abubuwan da basu dace ba, abin da ba ruwan ku saka baki.
Na daina Fulani, na daina, kaddara ce kuma tana kan kowa, Allah ya shirye ni.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,